Min yan kulakulai na a gurin nan ban yafe musu ba wallahi, ko ga kabari na gana ku, ba zan taɓa yafe muku ba.
Murja Ibrahim ta zazzagi samarin da suka tattaɓa ɗuwawunta. Abba Gida Gida ya bankaɗo asirin Ganduje. Murja Ibrahim da mutanen Kwankwasiyya an samu matsala. Tun jiya ake ganin ƙorafin da wasu masu mutunci suke yi akan dalilin da ya sa aka bar wannan yarinya Murja mai aikata rashin ladabi da fitsara a TikTok ta yi magana a gurin rantsar da sabon gwamnan Kano Abba Gida Gida a gaban manyan malamai da sarakuna. Sai yanzu kuma muka ci karo da wani bidiyon da ita Murja ɗin ta yi inda take yi wa mutanen 'yan Kwankwasiyya Allah ya isa saboda sun tattaɓa mata nono da ɗuwawunta a gurin rantsar da Abba Gida Gida bayan ta shiga cikin rububi ta ce bata yafe musu ba. Kamar yadda za ku ji za ku gani tana bayani da bakinta, ta tabbatar da cewa ita kan tantiriyar mara kunya ce, amma sam ba ta zina. Ta ce ta yi alkawari sai ta kai budurcinta zuwa gidan miji. Lokacin da nake neman bayanai akan Murja, lokacin da mutane suke neman bayanai akan ta, an samu shaida mai ƙarfi akan ta cewa ba ta fasikanci, ita dai 'yar iska ne, ba ta da ladabi, amma ba ta yarda da maza su yi zina da ita, kuma ba kowa yake da lambar wayanta ba. To gare ku 'yan Kwankwasiyya, musamman masu neman mata da fasikanci, Murja ba ta wannan layin. Ta fito ta tona asirin wanda ya neme ta da fasikanci, ba abun kunya ba ne a gare ta, don ita ɗin mara kunya ce. Ya kamata a samu wani daga cikin 'yan Kwankwasiyya taimaka ya aure ta wannan yarinya ko za ta shiryu. Ga dai bidiyon nan abin da ya faru, sai ku gane wa idonku abin da Murja ta faɗa, kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Waɗanda suka taɓa min yan kulakulai na a gurin nan ban yafe musu ba wallahi, ko ga kabari na gana ku, ba zan taɓa yafe muku ba. Kuma duk jarabar ku, insha Allah uwa sai ta ga auren yarta. Kuma duk bala'in ku, duk kwakwan ku, ni Murja sai na kai abubuwa na gidan miji ras da ransu da lafiyar su wallahi. Duk abin da kuka kulla wallahi ba za ku yi nasara ba. In Allah ya yarda lafiya zan kai abubuwa na gidan miji, kuma in Allah ya yarda uwa sai ta ga auren yarta. Tan ta matse muku wa'anda ana yin magana su rinka cewa wani su basu yadda ba Murja fasika, ina ruwana da ku? Ta ku nake yi wanda in ku dan Allah ku ɗau amsa kuwa kuna cewa Murja fasika mazinaciya ko wani abu. Ku bari in buɗe muku aiki, abinda kuke son ji bari in gaya muku gaskiya. Ni nan da kuke gani na kwalwar tantiriya ce ni, na rantse da Allah duk inda ake zazu in aka je gurin ma ba ni har zazzaɓi nake yi wallahi. Tantiriya a buga a buga kwalta a je nan ai tiri-tiri ina gurin. Amma duk abin da aka zo, abin da aka ce ya danganci sirri na na ya mace, dan abubuwan da zan yi tutiya da shi a gidan mijina baka isa ba. In bulgediyar kuɗi ne kai wallahi baka isa ba. Kan mulki idan kai kake zartarwa a kashe ko a raya wallahi baka isa ba, ko wane ne kai a nan ɓangaren. Ku kuma matan da kuke believing akan haka Murja kaza fasika, ku je ku ta fasikanci kan ku ta shafa. Wani tun kan haife ki yake neman mata, aka haife ki ya zo ya ɗora a kanki, haka ke ma za ki tsufa ya ƙara baje ki ya ci gaba da tafiyar sa, hankalin sa kwance ya ƙara zuwa ya nemi wata. To dan Allah dan Annabi kar ku daina, ku ci gaba da yadda wasu mazajen suna zuwa suna karɓar muku gidaje, ana lalata muku matantaka ku, kin rawar kin ragargaje a gaban ki, kin gama tsofewa, kin gama komai, zaki da an ce na zaki ji namiji ya kada baki ya ce na fi son wanda ya zaki ya fi son yar shekara 16 ko shekara sha nawa. Don haka kar Allah ya sa ku daina. Kuma duk wanda ya yarda cewa Murja ko ba ta zina ko wani abu, Allah ya tsine ma albarka. Kuma Allah ya isa ban yafe ba, ba yadda ka nake nema ba, yarda guwayi na nake nema. In dai Allah ya yarda da ni akan fasikanci, wallahi tallahi kar wanda ya yarda da ni daga nan har duniya ta kare. Kuma wanda suka taɓa min jikina ya ko ga fukari na ga nasu, ba zan taɓa yafe musu ba duniya da lahira wallahi. Kuma ba a taɓa banza ban Allah yadda sai na yi kwana 3 ina sallah akan ku wallahi. Kawai kawai kun ganni da abubuwa na, ni ba wani girma ne da su ba jiya ya bi bare ko a ce an gansu a waje zindin zindin, bare a zo a yi min wannan rashin mutunci kawai suka hau kuma ta eh ina daɗi irin wannan abun. Ku kuma ku je ku yi ta yi, ku yi ta fakewa da cewa ai Murja yar iska ce, mazinaciya ce, ku yi ta raba kanku. Kun ji, kar ku yi wa kanku faɗa a gaban ku, ku ko kishin kanku ma ba kwa ji. Da Allah gafara. To bari ku ji, in kuɗi, in sirrin neman kuɗi kuke a gurin ɗa namiji, kisisi na da kwarkwasa ce take sa a samu kuɗi, ba ki bashi kanki ba. Idan ya niyyar ya miki kyautar ₦100,000, kina bashi kansa, zai ce fosal ce, ga ₦20,000. Stupid. An ga baki ɗaya mutanen mu 'yan Kwankwasiya, da fatan kowa ya je gida cikin ƙoshin lafiya.
Wanda kuma suka yi asara, Allah Ubangiji ya mayan musu da dubinta. Wanda kuma wasu ɗan abubuwa suka same su, Ubangiji Allah ya kare. Kuma abin da nake so na nusashar da kowa cewar ko baka je gurin nan ba, in dai ibtila'i yayi niyyar faɗa maka, so dole zai ya same ka. Shi yasa aka ce dukkan musulmi yana tare da jarabawar shi a kowane hali, a cikin kowane yanayi. Ni ma kun san tun ɗazuna su ma wallahi emergency aka kai ni asibitin gaggawa saboda zafi. Wallahi gabaki ɗaya security da muka je da su, a gabana mutum biyu suka suma. Wallahi abubuwa dai sun faffaru. To yanzu abin da za a ce, tunda dai an yi taron nan lafiya, an tashi lafiya, wa'anda ɗan asarari suka faɗa musu da abubuwa, duk ina muku jaje. Ubangiji Allah ya kiyaye gaba. Daman duk taro irin wannan kun san ya gaji ya me ake cewa, ya gaji irin wannan abubuwan. Wani lokacin mutum zai iya yin asara ko wani abu ko dai kaza ko wani abu. So dole daman mutum wani zai taho da kudurin, don ko ni ma da zan tafi, na tafi da kudurin komai, anything kafin zai iya faruwa. To amma nuna farin cikin mu ne wa abin da muke so, wa kuma zaɓin da muka yi wa kanmu, muke ganin shine mafi alkhairi a tare da mu, ya kai mu. Bari mu je, Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Daman da a inda muke, ko a gida muke a kwance, ko a tafiye muke a hanya, ko a mota, ko wani abu, kariyar Ubangiji muke nema a duk inda muke. So duk shi yasa kowa ya tafi da zummar cewa wani abin zai iya faruwa da shi, wani abin kuma ba zai iya faruwa da shi ba. So dan Allah dan Annabi, duk wanda irin mujarrabi ya same su ko na wani abin ya faru ko wani kaza, gabaki ɗayan mu mu ɗau haƙuri. Allah Ubangiji kuma ya kiyaye gaba. Mugun ji mugun gani, Allah Ubangiji ya kare mu. Allah, duk wata musiba da za ta samu al'umma Annabi gabaki ɗayan mu, Allah ya kare wa. Sannan masu zuwa idan ana taro, wa'anda za su tafi guri da mugun nufi, ɗan adam ne fa ku. Ba kwa tunanin cewa idan kuka je kuka cutar da wasu, kuma wata ran za ku iya shiga halin rintsi da za a iya cutar da ku? Duk abin da kai wa fa mutum a rayuwar duniya, kai ma mutum ne ɗan adam kamar sa, zai iya faruwa da kai.
Abba Gida Gida ya fara bankaɗo asiran Ganduje. Zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wanda ake yi wa lakabi da Abba Gida Gida, ya bankaɗo wasu sirrika na Ganduje bakatatan. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da aka rantsar da Abba Gida Gidan. Bayan rantsar da shi ta ƙauye ya fara ƙaddamar da ayyukan ci gaban al'umma. Daga fitowarsa daga filin rantsuwa bai yi burki a ko'ina ba sai ƙaramar hukumar Kiru, inda ya duba yanayin da makarantar gyaran hali ta Kiru ke ciki, tare da umartar mutane da akan su tabbatar da sun yi aiki yadda ya kamata. Sannan kuma ya umarci shugabannin makarantar su rubuto masa duk wata matsala da ke damun wannan makaranta. Bayan haka mai girma gwamnan ya duba aikin 5 km da ke karamar hukumar ta Kiru tare da alkawarin ci gaba da aikin domin ƙayata garin na Kiru. Washe gari mai girma gwamnan da ya fito daga gida bai tsaya ko ina ba sai a ƙaramar hukumar Madobi, inda nan ma ya duba makarantar koyon aikin jinya da ke garin na Madobi, wacce Ganduje ya kulle shekaru 8 da suka wuce, tare da duba wani kamfanin samar da magunguna shi ma a ƙaramar hukumar Madobi da nufin farfaɗo da shi. Wanda wannan abu yana ɗaya daga cikin abun da ya sa mutane suka ce to fa Abba ya fara tona asirin Ganduje, domin ayyukan da Ganduje gwamnatinsa suka yi rufa-rufa suka kulle domin kar al'ummar Kano su mora, suka dinga cinye kuɗi, Abba Gida Gida ya fara bankaɗo su. Bayan haka a washe garin rantsuwar dai mai girma gwamna ya ziyarci matatan ruwa ta Challawa da ke yankin karamar hukumar Kumbotso, inda har ya kafa wani babban kwamitin da zai duba hanyoyin da za a bi domin a dawo da aiki gadan-gadan a wannan matatan ruwa da nufin wadata ƙauyukan da ke zagaye da wannan matatan ruwa da ruwan sha mai tsafta. Bayan haka kuma Abba Gida Gida ya ƙara da cewa daga shekaran jiya zuwa jiya mun dawo da fitilu a tituna guda 9, wanda a yau za mu dawo da na tituna guda 20 insha Allah. Nan da satuttuka masu zuwa za mu dawo da kunna fitilu a dukkan titunan da ke faɗin jihar Kano, yayin da aka yi shekaru 8 ba a kunna su. Wanda wannan ma wani guri ne inda Abba Gida Gida ya bankaɗo asirin Ganduje, inda Ganduje suke amfani da kuɗin suke karkata shi ta wani ɓangare, wanda kuma hakan ya kamata a ci ana kunna tituna ne, wato ana kunna fitilun tituna, amma ko ba a kunnawa. Wannan rashin kunna tituna yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo matsala a jiha, domin ko ba za a taɓa samun zaman lafiya ba, miyagu za su damu samar Damar aikata aikin aika-aika, domin ko babu haske sai duhu. Wanda ita kuma gwamnatin Ganduje ba ta yi wannan abun ba. Ta karkata wannan contract, wato aikin, zuwa ƙarƙashin aljihunta ba daga yadda ya kamata ba. Baya ga haka kuma, tsohon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Wakili, wanda aka fi sani da Singam, ya halarci liyafar cin abinci na murnar rantsar da sabon gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, inda a wannan liyafar ne Abba Gida Gida ya nuna sha'awarsa kan cewa tsohon kwamishinan 'yan sandan wato Singam da Allah ya taimaka ya dawo, domin jiharsa tana buƙatar gwarzo kuma jajirtaccen ɗan sanda irinsa, domin CP Wakili shine zai iya magance matsalar satan waya da addaba da kuma 'yan daba da suke damun jihar Kano baki ɗaya. Wanda kuma da a gwamnatin Ganduje aka sallami shi CP Wakili, inda aka yi maguɗi a zaɓe, wanda shi ya ce ba zai iya zama ba saboda ba zai iya gani ana kare doka ba, shi zai bar kan kujeran baki ɗaya. To kaɗan daga cikin abubuwan da Abba Gida Gida kenan ya bankaɗo a gwamnatin Ganduje. Ku biyo mu kuma ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin ku ji me da me kuma nan gaba za a sake bankaɗowa.